Da take jikina. Muna masu tattarowa da durƙusawa zuwa gaban sahiba Gimbiya Fatima, muna masu ba ta haƙuri da ta yi haƙuri. To, bani jakata domin idan na biyo firarki za ki sani in yi latti a ofis.
To ta ya za in gaji da kallon ka da sauraron daddaɗan muryar nan naka? Alhalin ba ni da sama da kai. Ni fa idan zan kwana in wuni ina kallon ka, to muddin zan ƙara kallon ka wallahi sabo yake dawo mini. Wai me sirrin?
Ai ke ce sirrin. Idan kuma kina tattamar haka, to ki bani dama in ƙaro wata ki gani, sai ki ga yadda zan koma.
Ka gani fa ba musu nake yi ba. Na yarda na amince. Karɓi da kanka ka tafi. Don ni daga ma wannan maganar na ji ma firan ya ishe ni.
Mata, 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 ba a san kishiyar nan. A'a, kai. Oh, kin ga, na manta ba ban tura wa Jidda kuɗin nan ba ko?
Ok, haka ne. To bari in shiga in ɗauko waya na sai in baka number account ɗin nata sai ka samu.
To ba matsala, i sauri. Sharp, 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 sharp.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye?
Kar ki ɗaga min hankali, malama. Gashi nan zan ba Kamis account number ɗinki yanzu zai tura miki. Ba zan je restaurant ina matar aure ba. Kuma ki ci gaba da wulaƙanta ni saboda kina ganin kin min tarkon abin da dole sai na miki abin da kike so. Amma ki tuna duk abin da na aikata ke ce sila. Kuma wallahi Allah sai ya mana sakayya da ni da ke da mijina da ƴata da kika cutar da mu.
Hajiya Fatima, Kamis kenan. Ai, ni ba ni da lokacin jin Allah ya isa ko tsinuwa daga bakin ki, don kafin ke mutane da yawa sun min Allah ya isa kuma sun tsine min. Amma har yau dai gani ana damawa da ni, kin ga kenan ku yi haƙuri ku bar ni sai ta Allah ta zo. Ai ina sane da akawun ɗin na ce ki kawo min restaurant ɗin. Don haka bana buƙatar akawun ɗin, hannu da hannu nake so ki bani. Don aiki na ne, idan kuma kin ƙi wallahi yau za ta fashe. Daman ɗazu na ji muryar Kamis sai da zuwa ta ayyana mini. A yi ta ta ƙare kawai, sai tausayinki ya kama ni na ce bari na bar na kama ki da hujja. Cikin haƙiƙo ki kawo min restaurant ko na kawo ƙarshen farin ciki.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye?
Allah ya isa tsakanina da ke, Jidda.
Tattalin ɗan da ta
Kin cuce ni, kin sa ni a masifa.
ma yawa an samu akasi. Uwa ke rainon ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya. Uwa.
Kaga, ta gaya min cewa wannan account ɗin nata ya samu matsala. Amma za ta turo min wani zuwa anjima. Za ka iya tura min ni sai in tura mata.
To ai da tuntuni ma an yi hakan ma ni ai da ya fiye miki. Ina cikin ma ai da na tura miki ko? Amma ya na ga jikinki ya yi sanyi ba kamar yadda muka ɗan saba.
A'a, ba komai.
Ya mun gaske. Ki san ba na son ɓacin rai ko kuma wata damuwa da za ta dame.
Ba wani abu.
Shi kenan, ba damuwa. Bari insha Allah zan tura miki kafin ma in ƙarasa ofis.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, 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 ɗan waye.
Hello, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Allah ya sa ina da magana da Malam Kamis.
Eh, shi ne. Da wa nake magana?
Baka san ni ba, amma ni ne ma farin sani. Ina tafa da wata jarida a gare ka mai tsada idan za ka iya siya. Ko da yake ma kyauta zan iya baka ita domin na samu labarin cewa kai mutumin kirki.
Ban fahimta ba. Da Allah ya kamata ka yi min magana dalla-dalla yadda zan fahimta.
Ba wadataccen lokacin da zan samu domin nema bayani akan haka. Ka ziyarce ni ko kuma ka ziyarci unguwar Audu Mai Gudu, za ka ga abin da nake gaya maka.
Hello? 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 Officer? Na'am, lafiya lau, alhamdulillah. Ah, da Allah akwai wani ɗan ƙaramin matsala ne, amma zan shigo area ka na layin Audu Mai Famfo. Da Allah ina son ka sa min security a wannan gurin na ma'aikata, amma ba na so kowa ya gansu domin zan zo zan ɗan ziyarci gurin, an min wata waya zuwa gurin ne. Eh, an gaya min an ce nan da 10. Ya zaman to before dai na zo suna gurin. Na gode.
Ɗan waye, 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 ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Kai ne wanda Jidda ta aiko?
Ƙwarai ni ne, amma kyawun surarki ya shagaltar da ni, na rasa ma me zan yi.
Dakata malam! Ita wacce ta aiko ka bata gaya maka cewa ni matar aure ba ce?
Ƙwarai ta gaya min, amma kar ki manta ni ma namijin aure ne, in ke ma matar aure ce. Ni kika mara?
Na mare ka ɗin.
Ni kika mara?
Na mare ka ɗin. Na shiga uku mijina.
Mijinki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Fatima. Fatima. Irin cin amana da kike min kenan?
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi wannan duk sharrin, duk makircin Jidda ne.
Shiga mota mu tafi!
Ga Allah ajabi cikin wanga rayuwa, Ina ta nazari, ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, ɗan waye? Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye? Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Uwa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta bashi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Da Allah ajabi cikin wanga rayuwa. Ina ta nazari, ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, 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 ɗan waye? Wurin ga nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata. Haƙƙi abin gudu wasu muke tabi, kawai a duniya su kai gaci. Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye?
Sai ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin Ɗan Waye.